Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon wasu bidiyoyin Babiyana har kala biyu wanda suka sake ɓulla, inda suka karaɗe kafafen sada zumunta, inda dai a cikin faifan bidiyon da za mu sako muku su da ku ga da kanta ce take yi wa kanta bidiyoyi har kala biyu. Na farko bidiyo mai tsawon kusan minti 1 inda babu inda bata haska ba a jikinta, sannan na biyu kuma bidiyo ne mai tsawon kusan mintuna 6, inda dai za mu sako muku yadda mai shirya ya fusata, inda ya fito yana zage-zage akan cewa me suka mayar da jikinsu. Babiyana me ta mai da jikinta? Shin ba za ta yi ɓoye wa kanta tsiraicinta ba? Sannan kuma ita kuma sai ya da Sadiya Haruna abin nima ya samu, sai ci gaba da ƙara tura mutane bidiyon suke yi, kamar yadda za mu ƙara sako muku cikakken bidiyon sai ya da Sadiya Haruna inda take nuna farin cikinta da kuma jin daɗinta saboda update ɗin Babiyana sun ɓulla. Isa dai ma sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, da kuma irin bidiyon Babiyanan da ya sake fitowa. Kai, wannan al'amari dai abin babu daɗi. Amma dai masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, da kuma irin yadda bidiyon Babiyana suka sake fitowa har kala biyu, kuma alhalin cewa halin da ake ciki fa ana magana kan cewa ta yi aure, wanda a baya bidiyon tsiraicinta ya fito, ta fito tana kuka, yanzu kuma gashi da kanta ta sake yin bidiyoyi har kusan kala biyu waɗanda ma sun fi na farko muni. Shin ta ya kai wa'annan bidiyon suka sake fita? Shin ta yi bidiyon ne ta tura ma mijinta, ko kuma a ta yi bidiyon ne ta tura ma wasu har bidiyon suka sake fita? Ku dai kawai dai ku biyo mu domin kallon 'yan takaitattun bidiyoyi game da kuma wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon 'yan takaitattun bidiyoyin.
Update, update, updates. Babu yana kin ci mutunci na lasi, kin ci zarafi na. Although ita Shalele mun shirya yar garin mu ce, baki saki haɗa da ita ba. Eh, update din babu yana ya soka raba raba. Sadiya Haruna ta soke mana update, gashi nan. Minti uku uku ne. Haba babu yana, kina yin video call. Kin sake rufai da yogurt, ga sanan manya mai rufai da yogurt din babu yana fa guda ɗaya. Yayi kai na sai an sa kai na huɗu sannan zai rufai da yogurt ɗinta guda ɗaya. Amma fa babu yana akwai rufai da. Gashi tana yin bidiyo call ɗin har ƙasa ƙasan umarin muna gani, tana nuna mana umarin. Kai, na daɗe ban ga update mai daɗi irin na babu yana na wannan karan ba. Don me so update ya biyo ni? Sadiya Haruna ta soke update raba raba, gashi nan. Update ne. Shegiya tsinan ya kika ce an tsine mun don uwarki baki aka tsine mu ba yanzu shegiya. Sai abubuwa suke faruwa da ke shegiya babu yana tsinanniya. Kika ce ƙarshe na ya zo, kika hau laɓi na lasa, kika ci mun mutunci. Kika ci zarafi na da ke da wannan tsinan nan ashirin mai wushi ya ɗan tsinan ya shege shi ma ɗan iska. To yanzu ba ya yi ga ƙarshen shi don ubanki. Eh, ni da ke waye ƙarshen shegiya? Ga kinan yanzu. Object ɗinki gashi nan kaca kaca ya sauka raba raba. Mulmula mulmula rufe da gasu nan.
Bonanza.
Ga Umaru ya Umaru baby, ai kin ga kaya ku?
Na gansu sosai ba. Arha banza.
Ga su nan, ai wannan ya fi arha ma. Ga su nan duk mai son update kawai biyo ni. Zan hawa live ma an jima. Kai, ni na daɗe ban ga rufe da irin wannan mulmula mulmula ma. Dan ƙara dan ƙara mu rufe da ba. Kamata ya zo ki dinga zuwa kina baza mun capacity ba biya na ma an zo in taimaki rayuwa saboda ta ƙare miki. Ba biya na game over ni da ke dan ubanki. Shegiya tsinaniya, duk mai son update ɗin ta shiga group na ana sa shi gashi nan kace kace update ɗin babu yana dan ubanki. Ni duk wanda ya ci mun mutunci sai na rama. Ga kinan ni ma na rama dan ubanki. Baby na, I love you.
I miss you.
Wallahi ba riga na fito zan yi wannan bidiyon. Ke wai ke wai ke wai ke wata iriyar karya ce, tinkiya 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 tinkiya, jahila ce ke. Ke me yasa wai dabba ce ke, karya ce ke, ba ki da burin ki ga wai tsiraicin wata mace ƴar uwarki ya fita? In ban da ke tinkiya ce ke da iyayenki ba su yi miki tarbiya ba, suna Allah wadai da ke. Wallahi wallahi ke dai ba za ki ga annabi ba mafi yawancin. Wallahi wallahi Allah ko in da biki yayi rayuwar ki ba ki ga annabi ba. Kina farin ciki ki ga an ce tsiraicin wani ya fita. Kwanaki an ce kin fitar da tsiraicin wani ko kin wa wani bidiyo, hankalinki ya tashi, kika kasa magana. Da ana wannan maganar update din, ba na son kama sunansa saboda kar ma in zo in ta shafa mai kashin kaji. Shine yanzu kuma kin fito, ba kwanaki kin yi wani wani ya yi min kaza. Yar kutumar uba, tsinanniya, yar wahala. Ku ke burinki, ke gani kike zaki dawwama a cikin wannan rufin asirin? Kudin fa kawai aka gani, ba a san a ina aka samo su ba fa.
Ina laifin? Ki banza da abin ma da kika gani, alama kin fi ƙarfin abin kenan, alama ke kike bibiyar su da sharri, kike so ki nemo musu shi. Matsiyaciya, tsinanniya, karya, yan kutumar uba, tsinannu, wa'anda iyayenku gaba ɗaya wallahi Allah a kyamara ne ake ganin ku tare da su, irin kun ɗora su a kyamara. Na yi wa uwata gida, kin wa uwarki gida, kin fito kina gaya wa duniya don gutsun uwarki ita ta yage ta haife ki. Faɗa duniya ta ce na sha wahala, na zubar da jini na, na haifi wance, dan kin gina mata gida. Ki fito ki ne wa mahaifiyarki bidiyo tana zaune, ne wa mahaifiyata gida. Tsinin gindin uwarki ke da wanda suke shakkarki, yan kutumar uba, tsinannu, yan kutumar bura uba. Burin ku kawai, ke burin ki kawai ki ji an ce tsirai ce ke kuma za ki je ku je ku yi ta zama a hotel kuna shaye-shaye ana muku bidiyo. Yan kutumar bura uba, dabbobi, ta inda mutum ya kai da kishin ku sai kun ba da shi. Wallahi na rasa ta ina zan kwatanta wannan abin da na gan shi. An miki na ɗaya, wai kuma a ce yanzu an fitar da na biyu. Ta ina za mu kare ki? Duk da dai mun san ana binki da sharri, dama ana so a gano ki, a gano wani abu. To dan tsinin gindin uwar wani ya zo ya shiga sabgata. Yan kutumar uba, dabbobi, karuwan banza da wufi, masu wasa da Allah. Akwai abin da Ubangiji ya fi tsana a duniya in ban da biki karatu ba, dabba jahila, irin fitar da tsiraicin dan adam, bare mace ƴar uwarki. Har murna kike, ki je ke kuma ba da maganar da zan yi. Ke da wannan abin ya shafe ni sai na ci gindin uwarki, ke da kike wannan magana, matsiyaciya, karya. Ku yi haƙuri jama'a, an shiga haƙƙin Allah ne, shi yasa na fito ina wannan iyo. Na rasa ta ina ma zan yi maimaicin wannan abin. Wai a ce wai an fito miki da tsiraici na biyu, ke kuma kin fito kina haushi, karya, yan kari duka, matsiyata, yan kutumar uba da ba yan kutumar bura uba, tsinannu da ba ku san kimar Annabi Muhammadu ba. A haka kike cewa masoyiyar Annabi ce ke, tinkiya jahila, tinkiya karya. Kina takamar wani arziki, arziki, yar kutumar uba, arzikin da wani arzikin naki da zai zuba shi a cikin faranti ya cinye shi a minti nawa? Arziki ko talauci? Wallahi ba fata nake miki ba, in biki wasa ba a gaban mu za a baki. Kin ɗauko nauyinki a kiyama, an nuna mana a ina kika samo shi. So kuke burin kike dai asirin wani ya tonu, tsiraici. Ina wallahi da kina da ilimi, waye ya ce ke ko mai class ce, kina da kawaye masu class, shi yasa duk karnuka ne kawayen naki, sai dai ki bi yan tuwo tuwo. Ba wata mai class da za ta bi ki. Wace ce take gayyata ki sabga mai kyau? In aka gayyace ki sabga mai kyau ma, dorin dosano ne. In kin je suna miki kallon banza da wofi. Nan aka je sabga Halima a tete, amma su ya ma sunanta sa Aisha Tsamiya da ita da Aisha Tsamiya da wacece suka dinga miki wani kallon banza kamar wari kike, irin alamar su ke baki kai su matsayin ba ma, bare arzikinki. Me kike da shi? Wallahi ko bani da ko sisi a duniya, sai na fita ne bara nake samun kuɗi. Wallahi tallahi, wallahi billahi alqudratu huwa ramanu, wannan sai ya fiye min daraja akan wannan dabbancin. Me kike da shi? Kirin wani takaman na canza kaza, na gina kaza, ne wa uwata kaza. Ta yagi gindinta, uwar taki ta haife ki bata fito ta gaya miki cewar ta yi wahala da ke ba ita, sai ke dan kin gina mata gida ki fito kina wannan sanar gidan da na gina mahaifiya. Yan kutumar uba, tsinanu, ƴaƴan ƙauyawa, ba ki da wasu classic ƙawaye. Yan kutumar bura uba, dabbobi, daga ke har wacce aka yi wa bidiyon duka, Allah ya tsine muku, mutsiya ta tsi, duk sai kun ci gutsun uwar babanku, ƴaƴan haram.
To wannan al'amari dai kawai sai dai mu ce Allah ya sa mu dace. Amma tabbas tsakanin Sadiya Haruna da kuma Babiyana akwai gaba mai tsanani a tsakaninsu. Amma sai dai kuma za a iya cewa na Sadiya Haruna ya fi muni, domin ita fa Sadiya Haruna har kuɗaɗe take turawa mutane domin kawai su ga tana ci gaba, domin kawai ta ga ana ci gaba da yatsa bidiyon Babiyana waɗanda suka fito har kala biyu na tsiraicinta. Duk da dai a wani ɓangaren za mu iya cewa Babiyana ba ta da laifi, a wani ɓangaren kuma za mu ce tana da laifi 100%, saboda faifayen bidiyon nan da suka fito ba wani ɗa namiji ba ne ya mata bidiyo, ita da kanta fa ta ɗauke kyamara take yi wa kanta da kanta bidiyo. A na farko ba inda bata nuna a jikinta ba, hatta gabanta sai ta ɗauko kyamara, har waya ta ɗauko tana ƙara haskawa domin a ƙara ganin gabanta da kyau. Wannan me amfanin wannan? Sannan kuma a na biyu shisha take sha, ta yi bidiyon kusan tsawon na mintuna 6, wanda a na biyun kuma har tashi tsaye take tana cire kayanta.
Ta koma zigidar tana nuna kowane ɓangare na sassan jikinta. Alhalin cewa a kwanakin baya bidiyon tsirecinki ya fito, kika fito kina kuka, kina roƙon mutane akan cewa a daina yaɗawa. A yanzu kuma kin san cewa kina da maƙiya, kina da wacce kin san cewa kuna gaba da ita, wanda burin ki ke Babiyana ki ga ya za ki ga bidiyon ta ya ɓulla domin ke ma ki watsa, ya za burin ki ga ya za ki samu bidiyoyin ta ko kuma wani abu na kushe wanda zaki tona mata asiri. Kin fa san kina da ita. Amma duk da haka, haba Babiyana, duk da hakan bai sa kin hankalta kin yi wa kanki karatun ta natsu ba, duk da hakan bai sa kin yi karatu ba, amma da kan ke ƙara ɗaukan kyamara kika yi bidiyoyi har kusan kala biyu, waɗanda ma sun fi bidiyon da kika yi a baya can. Waɗan bidiyon ki na yanzu sun fi na wanda kika yi a baya can muni. Kuma alhalin kin san cewa akwai Sadiya Haruna, kin san cewa idan bidiyon ya je kunnen Sadiya Haruna za ta ci gaba da watsa su ne. A halin da ake ciki, Sadiya Haruna ta fi kowa murna da bidiyon Babiyana da ya fito, sai murna take ta yi, tana ta shela, sannan tana ta tura mutane kullum sai ta yi. Tun shekaran jiya da bidiyon nan suka fito, ba irin kalamai da ba ta faɗa, hatta kuɗaɗe take ba wa mutane domin a ci gaba da watsa bidiyon Babiyana kowa ya gani. A ranar kuma Allah yana so a dinga rufa juna asiri. To amma wai su matan me yasa Allah ya rufa musu asiri amma dole dole suke so sai sun tona kansu asiri? Yanzu ita Babiyana ta fai aure, amma kuma ga wannan baɗalin da suka sake bullowa, wanda a baya hakan ya faru, ta fito ta nuna duniya kan cewa kamar kuskure ne, tana neman a yafe mata. Sannan kuma yanzu ga na biyun ma da ya faru, ko a jikinta ba maganan ma ta fito, kuma tana can tana ci gaba da posting ɗinta kafafen sada zumunta, ba abin da ke damunta. Allah ya rufa miki asiri, amma ke kice dole dole sai kin tona kanki asiri. Haba yar uwa, bai kamata ba, hakan ba girma ba ne. Tunda Allah ya rufa miki asiri har kika samu kika yi aure, ki riƙe darajar aurenki. Bai kamata ki fito kina terere kina tallata suran jikinki ba. To babban abin tambayar ma'anan shine, shin ya aka yi bidiyon ma ya fita? A'a, wannan bidiyon da ta yi ta ɗauka ta tura wa mijinta, ko kuma a'a ta ɗauka ta tura ma wani? Allahu a'lamu. Sai da Sadiya Haruna ta samu bidiyo kuma ta watsa bidiyon kafafen sada zumunta, kusan kowa ya kalla bidiyon. Ga bidiyo nan suna ta yawo har kala biyu, na farko na minti 1, na biyu kuma har tsawon minti 6. Babban abin da ma yake ya sa wasu jin haushi, musamman ma magoya bayan Babiyana waɗanda suke yunkurin su ga sun kare ta, da aka ga bidiyon har na tsawon kusan mintuna 6 na farko, na wai na biyu shi kuma na farkon gaba ɗaya bai fi na minti 1 ba, amma kuma na farkon na minti 1 ya fi na minti 6 muni, saboda na farkon toci fa ta ɗauko ko ina sai ta haska, hatta kan gabanta ta haska, har ko ta ina sai da ta haska, kuma da kanta take bidiyon. Abin takaicin, da kanta ce fa ta ɗauki kyamara fa take wa kanta bidiyo, ba fa wai wani ne ya mata bidiyo ba kamar yadda ake ta yi a kwanan nan bidiyon wannan yarinya da ya bulla ita da daɗi. Kun ga dai yawancin bidiyon daɗi ne, kuma ana zargin daɗi ne ya sake bidiyon. Ita kuma wannan fa da kanta ta yi bidiyon. Shin ma ta tura ma? A ta yi ne don a bata kuɗi, ko kuma a ta yi ne don ta burge wani? To tana ma matan aure, wa za ta burge mu, wa za ta tura bidiyon? Yan uwa, mu dinga hankalta da rantsa da Allah, duk halin da muke ciki mu dinga jin tsoron Allah. Duk halin da muka tsinci kanmu a ciki mu dinga sa a ranmu akan cewa akwai mutuwa. Duk talauci, duk kuncin rayuwa, kada mu sake mu dinga sayar da tsiraicin mu, saboda su fa mutanen duniya a yanzu ba su da tausayi, ba fa ruwansu da a bidiyon ki ya fito. To wai aka miki bidiyo ma aka saka a gari ya zagaya, bartana ke da kanki kai wa kanki bidiyo. Haba, mu dinga hankalta mana, me yake damun mu? Yan uwa mata, mata yan uwanmu ne ku, ku ne iyaye, ku kuke ba da tarbiyya. Wayannan abubuwa kamata ce su dinga zama darasi gare ku, domin kun ga bidiyoyin mata yadda suke fita, daga ƙarshe wasu su ta kuka suna takaici. To amma kuma babban abin haushin, wai idan bidiyon mace ya fita, me yasa ba za ta yi nadama gaba ɗaya ba, ita ci gaba da mu'amalanta? Domin yawancin irin mata nan da bidiyon tsiraicin su yake fitowa, wasu ma sun ce su ba sa tausaya musu kuma ba abin da suke ji, saboda me? Ai ba su kama mutuncin kansa ba ne. Ai duk wata ƴa mace mai daraja da mutunci ba za ta taɓa ɗauko kyamara ta dasa ta dinga kanta bidiyon tsiraici ba, tunda ai babu ko addinin musulunci ma bai ce mace ta dinga yawan kallon tsiraicinta ba. Ba a so ma mutum ya dinga yawan kallon al'auransa, ba a so. Amma ki kafa kyamara ki dinga wa kanki bidiyo. Yawancin matan da bidiyon su yake fitowa, yawancin su zaka samu su da kansu suke kafa kyamarori suke wa kansu bidiyo suna turawa nan ana dan ba su wani abu. Abin nan aka baku ba zai yanke muku talauci ba. Nawa kuke da shi? Nawa kuka mallaka? Nawa aka baku? Ku kuma yan zaki soyayya mata, wasu soyayya ce take ɗiban su, yan zaki soyayya, ku je kuna video call da samarukan ku, ko kuma kuna ɗaukan tsiraicin jikin ku kuna tura samarukan ku. To wallahi ku kula, ku yi hankali.
Namiji ya sha bamban da mace. Zai yi wuya namiji ya lalata da mace ba tare da ya je ya ga abokinsa ba. Ita kuma mace yana wuya ta faɗa. Kuma sannan kin ɗauki bidiyon tsirecin kin tura masa, ke ana ki tunanin ba zai wallafa ba, zai tura ma wasu ba? Idan ma bai tura ba, idan 'yan daba so ƙwace, ko kuma idan wayar ta faɗi fa, ko kuma idan wayar ta lalace ya kai gyara, kin ga dole sai ya cire security wayar. Daga nan idan mai gyara shi kuma ya fitar da bidiyon fa. Yan uwa mata, dole sai an kiyaye, dole sai an san kai. To wai idan ma ba kwa jin tsoron Allah, ba kwa jin mutanen duniya ne? Dole ku ji tsoron Allah, saboda mutuwa dole ne, kowa sai ya mutu. Dole, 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 duk wata rai, kullu nafsin za'iqatul maut, duk wata rai a duniya sai ta ɗanɗana mutuwa. Shin ba ma tsoron mu je mu haɗu da Ubangijinmu? Yanzu irin wa'innan bidiyoyi na su Babiyana da suke fitowa, can su Hafsa sun yi, na Babiyanan ya fito, ya fito ya yaɗu, kowa ya kalla. Ta fito tana kuka, ta nuna kan cewa ba da gangan ta yi ba, ba ta san ya fita ba, kuma halin da gangan ne. Yanzu kuma ga wasu kuma sun ƙara fitowa kala biyu. To me za ta ƙara cewa? Shi yasa ma ko a jikinta, to me za ta ce wa al'umma? Shi yasa ta ci gaba da gudanar da ayyukanta na yau da kullum. To ba ta ya ce wa al'umma ba. To amma da za ta gane, da za ta hankalta daga wannan da ya fito, kamata ta yi kanta karatun ta natsu, ta yi kanta kiyamul laili, ta yi kanta karatun ta natsu, ta kankaro mutuncin yan uwanta da iyayenta da kuma 'ya'yan da za ta haifa. Kamata ta daina bidiyon, ta dakatar da bidiyon. Ko da mijinta ne ta tura masa bidiyo, ta ce ba za ta tura ba. Matuƙar idan yana son kallon jikinta ne, ya zo ya kalla a cikin ɗakin ta na sunna, ba wai ta ringa tana tura masa bidiyo ba. Haka zalika ke ma 'yar uwa da kike da miji, mijinki na wani gari ko yana wata ƙasa, yana sa kina bidiyo ki tsirara kina tura masa. Shin cewa kai har abada ba za ku rabu ba? Har abada ka ce ba za ku rabu ba? Ba ki tunanin idan kuka rabu ya amfani da wannan bidiyon akan ki lalata miki rayuwa? Alhalin fa da fa aure akan ki kike tura masa wannan bidiyon, amma zai iya lalata miki rayuwa da wannan bidiyon. Me yasa ba za mu hankalta ba? Wannan fa matan aure kenan fa. Bata ku banzaye, budurwaye da zaurawa, kai ku je kuna bidiyo kuna tura mutane, kuna bidiyon tsiraicin kuna tura, sai kuma idan ya zo ya bayyana kafafen sada zumunta ku fito kuna kuka, ku ce kaza kaza, kuma ku ce za ku kashe kanku, alhalin ku kuke jawo kanku. Me yasa ba za ku dinga karatun ta natsu ba? Me yasa ba za ku dinga kai? Ko don kawai kun ga idan bidiyon ku ya fita ana samu wasu suna zuwa suna kare ku. To yanzu mun daina kare duk wata ƴa macen da bidiyon tsiraicin ta ya fito, ba za mu kare ta ba, sai dai za mu yi magana ne a bisa irin yadda muka kalla bidiyon. Ita wannan bidiyon Babiyana ba mun zo ba ne don mu kare ta. Wancan lokaci mun yi iya bakin ƙoƙarin mu, to yanzu gashi ta sake ba mu kunya. To yanzu me za mu ƙara cewa mutane? Shin so kuke mu ce muku wannan bidiyon ma ba da gangante ba? Bidiyo ne wanda da kanta ta ɗauka. Shin muka san wa ta turawa? Ba mu sani ba, kuma ba mu tuntuɓe ta ba, saboda ta yi na farko wanda duk wanda ya ga kukan da ta yi zai ce wallahi tallahi yarinyar nan ta yi nadama, ba za ta ƙara aiwatar da hakan ba. Amma ga shi ta fito ta sake yi. To kun ga kenan za a iya ce dama idan dama an ce hali zanen dutse, mai hali baya canza halinsa. Amma da Babiyana za ta gane, tunda akwai sai da Sadiya Haruna a wannan gidan duniya. Sadiya Haruna tana nan, tana nan, tana ci gaba da bincike, tana ci gaba da bincike, tana bin ita Babiyana, tana ci gaba da bibiyanta, da so take ta ga tana samu wasu abubuwa. To ke Babiyana, me yasa ba za ki kanki karatun ta natsu ki daina tura bidiyoyinki ba? Ko kuma a wataƙila ma wannan bidiyon ba ta san zai fita ba, ba ta san bidiyon zai faɗa hannun Sadiya Haruna ba. Domin Sadiya Haruna fa a yadda take bayyanawa, kamar yadda muka kawo muku bidiyon Sadiya Haruna jiya, kun je take bayyana kamar yadda ta yi live fa ta fito fa take bayyana, take haska bidiyon, tana bayani akan cewa wani babban yaro ne, wani babban yaron Babiyana wanda shi yake siyo mata kunu, ba fa koko da yake sha ba, kodin kayan maye wanda shi yake siyo mata, shi ya tura wa Sadiya Haruna wannan bidiyon. Sadiya Haruna tana magana ma wani kucaki ne ma da shi, wai shi ne ma kawalinta da shi suke abubuwa. Shi ne fa ya tura Sadiya Haruna bidiyo har kala biyu. Ita kuma Sadiya Haruna ta ci gaba da tura mutane, tana ta watsa shi a kafafen sada zumunta, har kuɗi ma tana biya. Shin Sadiya Haruna ba kya tsoron Allah? Ke me yasa ba za ki ji da irin naki matsalolin ba? Ke me yasa ba za ki ji da irin naki kurakuran da kika aikata domin aiwatarwa, domin gyarawa ba, har sai kin fito kina watsa bidiyon tsirecin mutane a kafafen sada zumunta? Masu sauraro, ku yi haƙuri, ba za mu iya sako muku bidiyon Babiyana ba. Wanda ma muka dan sako a farkon bidiyon, mun dan sako ne domin mu dan yi jan hankali akai da tsokaci. Kuma da muka tashi sako shi, kun ga iya fuskanta kawai muka bari, ba mu bayyana tsirecinta ba saboda fuskanta, kuma kazalika ba mu nuna mamanta ba. Kamar ita karan kanta take bayyana fuskanta da wasu gurare nata, hakan ma muka bayyana iya fuskanta, muka zoomin, muka rufe sauran tsirecin da ta bayyana, domin mu ba za mu iya yada bidiyon tsirecin da ta wallafa ba.
Ko kuma mu ce ba za mu yaɗa bidiyon da ta ɗauka da kanta ba, domin wannan bidiyon da kanta ta ɗauka. Babiyana, ki ji tsoron Allah. Sayyada Sadiya Haruna, ki ji tsoron Allah. Ya ku ƴan uwa mata da kuke ɗaukan bidiyon tsiraicin kuke tura, ake baku 2000 ko 3000, ko ake biya muku hangout, ko kuma ake zuwa ake baku abinci, ko kuma ake wani abu da ku. Wallahi ku ji tsoron Allah, duk wannan abubuwan da suke muku ba za su taɓa yanke muku talauci ba. Sannan ya ku budurwaye, musamman ma waɗanda suke makarantar kwana, shin ba kwa tunanin bidiyon da kuka tura samarukan ku in ku tashi aure za su yi hana ku aure? Ba kwa tunanin idan bidiyon da kuka tura samarukan ku za su yi amfani da ku su ci gaba da mu'amala da ku ko da ku kuna gidan mazajen ku? Kuma alalan kun san hukuncin mace da take da aure ta aikata lalata, kun san wani irin hukunci za a yanke mata. Duk ba kwa tunanin wannan, saboda kina tsoron ka auren ki ya mutu. Shi kuma tsohon saurayin ki kin tura masa bidiyon ki wata, ko kuma kin tura bidiyon ki akan 2000 ko 3000, ya zo ya ce ga bidiyon zai nuna mijinki, kuma kina tsoro, ya buƙaci kuɗi kin ce baki da shi, ya buƙaci ki ba shi kanki. Kin ga dole ki zaɓa, ko ki ba da kuɗi ko ki ba da kanki. Mafi akasari ma sun fi ba da kansu, saboda dama ba su mai da kansu a bakin komai ba. To wai mutum da ta ɗauki bidiyo tsiraicin ta ma ta tura dan kai, Allah samu dace. Wallahi ƴan uwa mata mu kiyaye, mu san me yake mana ciwo, mu daina ɗaukan wannan zamanin. Kada fa ku manta duniyar nan ta kusan tashi. Sai baɗo bidiyoyin baɗala kawai sai ƙara wallafuwa suke a kafafen sada zumunta. Sayyada Sadiya Haruna, kada fa ki manta ke ma naki zai iya bayyana, kuma idan ya bayyana fa Babiyana ba taɓa ɗaga miki ƙafa ba. Naki zai bayyana, Babiyana ba taɓa ɗaga miki ƙafa ba. Ki ji tsoron Allah Sayyada Sadiya Haruna, ki tuba, ki je ki gyara kurakuranki, domin ba za mu ce ba ki aikata ba daidai ba. Duk duniya babu wanda ba aikata ba daidai ba. Ke da kike wa laƙabi ma da kanki kina ganin wai ke sai ya dace kuma wai masoyiyar manzon Allah. Shin haka fiyayyen halitta Annabi Muhammad ya koyar? Shin haka Annabi Muhammad yake yi? Kina tutiya sai ya dace ke, me yasa ba za ki ringa hali irin na sayyadai ba? Kin fito kin samu bidiyon bayar Allah, yadda ita ma da laifinta, tunda bidiyon nan ba danne ta kai aka mata ba, ba wani namijin ba ne ya mata, ita da kanta ta yi bidiyon. Amma kuma bai kamata ke ma ki ci gaba da hura wutan abun ba. Da yadda ke kalla bidiyon sai ki kalla, sai ki mata addu'ar shiriya, ki addu'a da Allah ya shirye ta. Ba wai ki ci gaba da ƙara watsa abun ba, domin watsa abun ba ki san bakin mutane ba, kowa da yanayin irin bakinsa a wannan gidan duniya, kowa da irin yadda yake tofa albarkacin bakinsa a waɗannan al'amura. Babiyana, dan Allah dan Annabi, Babiyana ki ji tsoron Allah. Babiyana ki ji tsoron Allah, ki sa a ranki cewa za ki tsufa, ki sa a ranki akwai mutuwa, idan ma baki mutu ba Allah ya miki tsawon rai. Ki sa a ranki cewa za ki iya haifan 'ya'ya. Shin ana ki tunanin idan 'ya'yanki da jikokinki suka kalla irin waɗannan bidiyoyi naki, kuma wanda da kanki kika wa kanki bidiyon, shin ana ki tunanin ya za su ji a ransu? Ki kwatanta ya za su ji, wani irin abu za su ji a ransu idan 'yan uwanki ko kuma 'ya'yanki ko kuma jikokinki suka kalla wannan bidiyon. Babiyana, idan ma kan kaddara ce ta faɗa miki, Babiyana ki ji tsoron Allah, ki tuba ki koma ga Allah, ki gyara. Domin waɗannan abubuwa idan ma dan kuɗi kike yi, duk abin da aka baki ba za ta taɓa yanke miki talauci ba.